نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa a cikin wannan shiri namu na Lafiya 'Ya Mace Jari, a wanda muke gabatar da shi a wannan markazi namu mai albarka na Markazul Wa'ayil Islami. A yau Lahadi 14 ga watan Rabiu Awwal 1447, hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Septemba 2025. Mun zauna a wannan wuri ne domin gabatar da shirye-shiryenmu da muke yi akan harkar lafiya, wanda na gabatar mai taken Lafiyar 'Ya Mace Jari. Idan ba mu manta ba, yau muna cikin kashi na huɗu na wannan shiri namu. A baya mun yi jawabai akan matakan rayuwar 'ya mace, muka yi bayanai masu gamsarwa. A yau kuma insha Allahu za mu yi bayani game da shi jinin al'ada da kuma ruwa da ke fita daga farjin 'ya mace. Meye matakansu, ya ake yi, menene abubuwan da suka dangance su. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babban likiciyarmu likita Dr. Fatima Mahmud Adam. Dr. Fatima Mahmud, likita, muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum. To likita, kamar yadda muka saba, insha Allahu za mu fara da amsa tambayoyi wanda suka gabace mu da na wancan shiri na baya da muka yi. Za mu karanto tambayoyi, likita za ta amsa mana, daga baya sai mu ci gaba da shiga cikin bayananmu game da jinin al'ada. Mai tambaya ta farko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tana tambaya ne akan me ke sa mace jin motsi a cikin cikinta, ita kuma ba ciki gare ta ba, amma sai ta rinka jin motsi kamar irin yadda ake jin motsin juna biyu lokacin da mace take da ciki. Me ke kawo haka?
To, ma dama dai tana da yaƙinin cewa ba ciki gare ta ba, duk da kuma mun san cewa ko da tana da ciki ne, ciki sai ya kai akalla wata 4 sannan ake sa ran mace ta fara jin motsin jinjirin da ke cikinta. To, mu dai a fannin harkar mu, ina tsammanin mafi yawancin wanda nake gani masu irin wannan zuwa da irin wannan ƙorafin, mun fi samun su a wanda suke fama da abin da ake ce ma fibroids. Ban san ya za mu ce ma fibroids da turanci ba, mun ce ko a ce ƙaba ko ƙaban mahaifa, ƙaban mahaifa kenan. Yawwa, to kuma dalilin shine shi fibroids ɗin nan shi ma a mahaifa yake girma. Akwai wanda ma za ki ga fibroids ɗin zai iya yin girma, idan kika gan sai ki zaci cikin ya kai wata 9 ne. To kuma yana ƙara girma, yana ƙara girma, duk da kuma mafi yawanci wanda muke gani ba masu fama da fibroids wanda yake da girma sosai, za ki ga ko ana ƙoƙarin samun juna biyu ba a samu ba, akwai dai matsala dangance da haka. To sai ki ga suna cikin da shiga cikin damuwa. To daga cikin irin wa'annan damuwan ne sai ki ga kin san zuciya ta riƙa raya maka abubuwa daban-daban. Wata ma mukan samu mutum a ce tana neman juna biyu kuma tana fama da fibroids. Al'ada kila ya ɗan yi mata ɗan wasa haka, ko ya ɗan mata jinkiri da ba a iya rasa ba na yau da gobe, sai ta zaci juna biyu gare ta, har ta ce miki ta fara jin motsin baby.
Tabbas.
Irin wa'annan abin yakan yi kamari har sai an haɗa su da likitoci wanda za su yi musu ƙoƙarin bayanin cewa a'a, ba fa juna biyu ba ne ba, fibroids gare ki, shi za ki ji kamar wani abu yana miki motsi a ciki. To gaskiya ni dai a nawa fannin practice ɗin, ina ganin kusan abin da na fi gani kenan. Idan ba juna biyu ba ne ba, to kila fibroids ne. Amma in kin ji motsin har yayi miki yawa, ai ya kamata sai a je asibiti a duba ko akwai wata matsala ce.
Na'am.
Gaskiya likita, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma zan so in ɗan yi tsokaci ga haka kaɗan. Dan ni ma mun sha ganin irin haka, kamar yadda kika ce, mostly idan mace irin ta ƙosa tana son ta samu ciki, babu cikin, an shiga damuwa. To dan sai kan zama kamar psychologically ne, sai su rinka tunanin eh, har motsi take ji.
Har motsi take.
Amma in an zo an gwada, an yi scanning, sai kaga ba komai. Wasu har sai kiga irin suna cewa ko kwantacce, a irin al'adunmu na Hausawa haka, sai a ce ai tana da kwantacce ne, ko kuma a ce wasu ma har su kai ga level din cewa ko an mata magani ne, kila ko kishiya ta danne mata, amma ita tana jin motsi amma ɗaya ki fita. Sai mace ta zo ta tubure miki Yau wata ce miki wa ita cikin ta shekara 2, ki je a scanning duniya a ga ba komai, amma ita ta kaddara a cikin zuciyanta tana da yaƙini ita a tafaufa cikin ta wata 2 ne ko shekara 2 ne.
Shekara 10.
So wannan, kamar yadda likita ta ce, sai an haɗa su da irin likitocin masu kula da psychologist wanda za su yi guiding ɗinsu, su gaya masu cewa tabbas ba fa cikin bane. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya saka da alheri.
Amma kuma Sister, akwai wani tsokaci kuma gani da wannan. Akwai wanda mukan gani, ita ma fa har cikin zuciyarta ta san cewa fa ba juna biyu gare ta ba. Amma damuwan da abokin zama ta zai saka ta ta shiga. Mazajen mu sukan sa mata su shiga wani irin mummunan yanayi da mummunan tashin hankalin da babu abin da ba za ta yi ba saboda ta yi ƙoƙarin ta gamsar da shi cewa ai ba cikin ne da ita, a'a ba matsala ne da ni ba, ga kaza, amma damuwa ne ta shiga.
Saboda rashin haihuwa.
Saboda haka akwai buƙatuwan mazajen mu su rinka ƙoƙari su rinka gane cewa Da iyayen miji, da dangin mijin ma gabaki ɗaya.
Da iyayen miji, ba mazajen kaɗai ba. Wani shi ma frustration ne, yan uwa sun dame shi, an yi biki har yanzu ba ciki, me ya faru?
Haka, Shiru.
So shi ma sai ya ta sandin mata damuwa.
Shiru, shiru. Kuma ba mai yi sai Allah. Kuma fa abin da muke cewa shi fa harkan samun juna biyu ba, a turanci ana cewa it takes two to tango. Ba ita kaɗai bace ba, amma kawai al'ada ya sa muna tunanin cewa duk macen da ta samu jinkirin samun ciki matsala a Alhali matsalar zai iya yiwuwa a wurinsa ne.
Matsalar nata ne. Sosai.
To amma idan aka haɗa kai tare, ki gane, sai hankalinta ya kwanta. Wallahi akwai wanda zamu gama musu binciken rashin samun juna biyu ko duk ki gama, wani lokaci kawai tsabagen damuwa ne, saboda da Allah ya taimake ta ta samu kwanciyar hankali, abin da muke ce ma TLC, tender love and care, ta dan canja environment, sun tafi dan irin hutu ɗin nan, wallahi cikin ikon Allah kawai sai ki ga ta samu ciki.
To, kin
Ashe ki ga da can damuwa ne ya ishe ta. So sai dole mazaje su rinka taimakawa akan wannan fannin.
To, ai ina ganin yana cikin topics ɗin da za mu yi bayanin su sosai insha Allah, irin matsalolin rashin haihuwa da irin ƙalubale da mata ke samu akan hakan, da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ta ce, shin taso da naƙuda kamar induction ko haka nan kawai mace tana ta kosa ta haihu ko ta gaji, irin ƙawayenta duk sun haihu da suke zuwa awo, ko makwabtanta duk yan uwa an dame ta, ke har yanzu, ke har yanzu, ko sai ta baza ta tafi asibiti ta ce ita ta taso mata da naƙuda, ta yi ta wuce wurin. Akwai yana da illa, likita?
To, akwai dalilai mabambanta da yakan sa a taso da naƙuda. Amma kafin nan ya kamata mai tambaya ta san cewa taso da naƙuda a bisa lalura kaɗai ake yin shi. Banda bisa da lalura, wanda zai taso da naƙuda ya kamata ya zama wanda ya san yana da ilimin shi ne, kuma a yi shi a muhalli da ya san ana iya a magance matsalolin da za su iya tasowa sabili da taso da naƙudan nan.
Tabbas.
Saboda sai a ce induction, induction ba fa kawai wasan yara bane ba fa. Ai yanzu idan da zaki je babban asibiti, kafin a yi miki induction a taso da naƙuda, farko sai ma an duba yanayin baby. A ga me yasa, to a ce ma ko da ta shanya wata ne, me yasa shi dan har yanzu cikin ikon Allah a fara shirye-shiryen ba, ke ga ta fara jin naƙuda. A ga yaya girman baby. Idan an taso da naƙudan zai iya ya fito, ko irin wanda a dinga bata abubuwa naƙuda ta kwana ta ini tana yi, ta zo ta shiga yanayi saboda bebin ya yi girma ba zai iya fitowa ba. Idan ma ba a yi mata tiyata da gaggawa ba, ta zo ta samu matsala har da irin su yoyon fitsari. To haka sai an kiyasta girman yaron, zai iya ma ya fito ta gabanta. Sai an duba a gani yaya yanayin jikin yaron.
Lafiyan shi.
Idan yanzu aka sa mata ruwan naƙuda ko a tada naƙuda, ai duk lokacin da mace ke naƙuda, shi ma yaron akwai lokacin da yake ɗan shiga abin da muke ce ma cikin stress, distress, kin gane? Saboda mukan ce duk lokacin da ma naƙudan ya kama ta take jin wannan katsowan, haka mutane suke cewa katsowa, a lokacin jinin da ke kai mana jinjiri iska, oxygen kenan ko, da abinci yana raguwa sosai. Sai idan naƙudan ya saki, Sannan sai jini ya koma daidai. To idan yaro bai da kwarjini da kuzarin da zai iya jure wannan naƙuda, za a iya a fara shi ne sai a ce a numfashin baby ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, wato yaro ya zama ya shiga distress kenan. A fara gudu za a shiga tiyata saboda a ceto yaron yaro ko. To a asibiti sai an duba wannan a gani yaro zai iya ya jure ma wannan naƙuda, sannan a fara magana idan ma za a tsokano naƙudan da abubuwa mabambanta. Ya danganta da even dalilin da yasa za a tado da naƙudan. Abu ne da sai an yi gwaje-gwaje, sai an ya zama ana ajiye jini, saboda mun san cewa duk wanda aka tado mata naƙuda, yiwuwan a ƙare da tiyata ya fi akan wanda ta zo naƙudanta da kanshi ya fara. Shi yasa mu a asibitin, kamar asibitin, babban asibitin Shika, ba ma wanda zai je tado miki naƙuda sai kin ajiye leda ɗaya na jini, saboda idan Allah ya tsare an ƙare a tiyata, kar a zo a zama matsala. Kuma me yasa za mu ce sai an ajiye jini? Saboda shi naƙuda da aka tada, ai abubuwan da ake amfani da su a tada naƙuda yakan sa yiwuwan mace ta zubar da jini a lokacin haihuwa ya fi kamar da a ce Naƙudan ya zo, ko da kuma da kanta ta haihu, ba ma tiyata ba, ko a tiyata ko a haihuwa da kanta, duk wanda aka tado mata naƙuda, yiwuwan ta ya zuban jini wanda ya wuce kima, wato postpartum hemorrhage, ya fi akan cewa da naƙuda da kanshi ya fara.
ya zo da kanshi.
To shi yasa mu dole sai an ajiye jini da jini sannan ake tado da naƙuda. To amma dai me zaki ce a tado da naƙuda? Mu a asibiti akwai dalilin da yakan sa mu tado da naƙuda. A'a, kina da wani matsala ne, ko hawan jini ko ciwon suga, ko kuma an duba an ga cewa bebin baya jure yanzu, baya girma yadda ya kamata a cikin mahaifar, za a ce to gara a fito da shi, kin gane? Ko kuma kin shanye wata gabaki ɗaya, kin wuce EDD ɗinki, har da mu kaman a ƙa'idan asibitin mu, idan mace ta wuce EDD ta kwana 10, to za a fara shiri a ce a dudduba idan akwai yiwuwa a tado da naƙuda, saboda idan abin ya ci gaba da ya ci gaba, ita kanta uwa ba ta ba ma jinjiri abinci yadda ya kamata, saboda yanzu komai ya fara tsufa, abin da muke cewa kenan. Shi yasa in kika wuce EDD ɗinki da kwana 10, za mu ce to akwai yiwuwa za a tado miki da naƙuda. Amma haka nan kwaran ki ce wai a je a tado miki da naƙuda, gaskiya ba abin da ya kamata ba ne ba. Kuma ina kyautata zaton wannan abin sai dai private da zaki je ki ce musu a tado miki da naƙuda. Akwai wanda fa, sister, wai dalilin da yasa kike sa tado mata naƙuda shine suna son bebinta su zama suna da birthday rana ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanda in an tashi yin birthday party Ko eh.
yan boko sai a yi tare. Shagali.
Wata kuma ta zo ta ce a ai sun yi planning hutu ne, za su tafi hutu, family vacation.
To.
Ba haka tana so baby ya fito saboda a tafi family vacation tare da baby.
A tafi Ikon Allah.
Wasu kuma da a private din, wani likita ne ma zai ce mata to shi fa tana son wani likita ne ya Eh, kuma yana da wani uzuri, a ce kamar sati mai zuwa, to tunda kin cika wata 9, bar kawai mu saka miki.
Shi zai haifar da ita.
Amma duk wanda zai wani abu sai dai in bai gane hatsarin da ke tattare da tado da naƙuda ba. Ai komai natural is best.
Sosai.
A bar komai ya bi hanyar da ya shi ya fi.
Hanyar da Allah ya kaddara. Kai, gaskiya akwai al'amura. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wata ita likita ba ma wai kawai za ta je ba ne. Ni akwai inda na ji gidan biki ne kawai, wata wai ma'aikaciyar lafiya tana ce musu ai kawai da kin wuce lokacin ki kawai sai ki zo in baki ayo, ni nukan ba su miso ne kawai.
Inna lillahi.
Irin kawai sai dai ta san miso, sai ta je shago kawai ta sai abin ta fara afawa. Ita tana so kawai dai kamar yadda kika ce ta kosa a fitar da ɗan nan ba da ya ɗaya, ko kuma za su tafi hutun, ko kuma kila kishiyarta ta haihu ta kosa a yi shagalin.
Abin Competition.
Yau abin competition ne. To amma dai gaskiya.
Sister, kin san miso ɗin na kika faɗa ko har kin sa na ji jikina yayi la'asar da magriba.
To yana da kyau a yi musu bayani.
Dubu sai ceto. Wallahi miso. Kin san nakan ce duk wanda kika ga baya tsoron miso ko bai san abin da miso zai iya yi ba ne.
Tabbas.
Ni kin gani nan ina bala'in tsoron miso. Dalilin da zai sa mace amfani da miso ko wallahi sai dai la mahala, babu kawai mafita ne. Amma yadda yanzu mutane suka mai da shi wani ruwan dare. Shi fa asali miso ɗin nan da kika ga ana samun shi kawai wai ka je kemis ka sayi miso. Wallahi abu ne da ya kamata gwamnatin ma yanzu ko sun duba wannan abin an gyara al'amarin. Saboda wallahi miso yana kan kashe mata. Kuma zai ci gaba da kashe mata ma dama ba mu farga ba da illar da miso zai iya yi. Ai da aka bar mata suna iya su sayi miso a lokacin da aka yi shi, muna da manyan malaman, manyan profesoshin mu a nan asibitin Shika. Kullum in ya tashi magana sai ya ce mu fa lokacin da muka shawarci WHO, wato Majalisar Lafiya ta Duniya kenan, a rinka ba mata daman su iya siyan miso, ya ce a lokacin dalili ɗaya ne.
Saboda matanmu su sun fi so su haihu a gida. Sannan idan ta haihu a gida, jini ya barke mata, wani lokaci cikin minti 5 tana iya ta tsayar da jini daga baki ɗaya. Sai aka ce to idan mace ta tashi shirya akwatin zuwa haihuwanta ko akwatin shirin haihuwanta, ta sai ƙwayar miso ƙwara biyar ta jefa cikin jakarta. Yanda idan ko da tana da niyyar zuwa asibiti sai haihuwa ya zo mata bata riga ta isa asibiti ba, a gida ko a hanya, to tana haihuwa sai ta ɗauke ta aka wannan ƙwayar misoprostol.
A cikin gida. Sai ta ɗan afa.
Dalili ko saboda ya rage zuban jini nan da ake tsoro, saboda ai a cikin abubuwan da ke kashe matan mu, idan mu a nan sashen na duniya, idan kika cire matsalolin hawan jini su pre-eclampsia da eclampsia, kusa da shi sosai kuwa shine wannan yankewan jini, postpartum hemorrhage na bayan haihuwa.
Jini. Shine PPH.
To dalilin da yasa ba aka ba da dama kawai iya shiga chemist ba ka sai misoprostol kenan. To yanzu wasu da ilimi ne, akan sani ne ba akan sani ba ne ba, wallahi ban san dalili ba. In muka fara magana miso ba za mu kare ba, sister. Amma wallahi duk wanda ta bari ta je ba babban asibiti ba, ko a gida ko a shagon wata ko a birth home suke ce musu, ko wurin da ake haihuwa a wurin wasu da wai ake cewa in quote suna haihuwa a asibiti, kika je aka baki miso, to ki san cewa kina bala'in ganganci da rayuwa. Mu idan muka tashi amfani da miso, kin ga ya muke da shi ne kamar marasa gaskiya. Ni na musamman a karkaɗa shi a cikin ruwa, saboda idan aka ɗauki ƙwaya ɗayan nan sai a raba shi kashi 20, kashi 20.
Takwas. Oh, 20 ma.
Oral ɗin nake miki, wannan wanda ke sakawa a baki, kashi 20, saboda ai kwara tablet kwara ɗaya 200 micrograms ko muna son oke kashi 10. Muna son zamu bata 20 micrograms.
Kashi 10. 20 Microgram.
Saboda idan aka ce za a balla shi, sai a ce kai, yanzu idan wanda kika balla din shi ga baki ɗaya yake da sinadarin da zai jawo naƙudan, kina bata cikin minti 30 fa fa fa, kiga yaro kamar bala'i ya fito ya fasa mata mahaifa, ya kashe ta yamma da lahira. To ni na kwammace ma a saka shi a sirinji, a narkar da shi, a dagargaza shi, kin gane, ya zama kaman koko kenan, sai a riƙa zuba shi duk lokacin da za a saka mata 20 a cikin, wato kashi 1 bisa 10 kenan ba ake so na tablet ɗin nan ƙwaya ɗaya. Sai a zo a karkada, a karkada, sai a saka mata 2 mils, sai a saka mata 2 mils, sai a saka mata 2 mils, 20 microgram, wato 1 bisa 10 na tablet. Amma wasu manyan manya manyan masu aikin asibiti kenan wanda ba su da tsoro, wata sai ta zo ta ce miki an sa mata ɗaya a baki,
An tura mata ɗaya a farji.
Bayan wannan sai a tura mata injection na oxytocin IV kawai, a tura shi na maka ne yake suna ce mishi ko cin naka cin naka suke ce mishi, Saboda ai in ya fara ɗani na faɗa miki, ba su san cewa wannan ɗanin ko wallahi wanda Allah ya rayuwa tana gaba ne kaɗai za ta sha, amma ya kashe dubu kuma yana kai.
La haula wala quwwata illa billah. Abin da zai baki tausayi, likita, shine matan su haka suke so. Wai ita ta je ɗakin naƙuda ta tsaya ta yi naƙudan Allah da Annabi, as in ta bi normal process na natural, a daɗe tana ganin ɓata lokaci ne. Wai sai a ce akwai wata ko gada gada ko menene sunanta, irin ita da ta kaje kawai za ta lalloda maka da mison da oxytocin ɗin duka nan da nan minti 30 awa ɗaya kin haihu.
Ta yi ta gama.
Tana gani ita mutanen mu kuma saboda zan ce rashin sani, wai suna ganin abun sha'awa ne, ai ita ta iya aiki.
Maso da zuci dai haka so.
Nan da nan sai a haihu. To ki sani cewa yar uwa likita, gaskiya yana da kyau a ja musu kunne. Duk macen da take haihuwa irin wannan haihuwan akwai matsala.
To bari ina ganin inda za mu bullo abin ko sister, wadda ta sha ga wadda ta sha kenan, wadda ba bai fashe ba.
To.
Ina fatan sun san cewa shine ke lalata gaban mace.
To.
Ba shi ya fi damun mu ba.
To.
A ce sai a zo a fara isan ka, likita, ni na ga tunda na haihu kaman gabana ya buɗe, kaman gabana na matsala. Ya za a gaban ki bai zai buɗe, gaban ki na da matsala ba?
To.
Allah ya ce wahanan ala wahanan, a yi shi sannu, a bi a hankali. A'a, ke kin ce kina son naki, Wata ta baki shawara ki je yanzu yanzu ki gama ko, to zaki ki gama, amma ki san cewa zaki lalata gaban ki.
Kina son shaf shaf. To.
In kin sha kenan, idan ba a rasa rai ba ko a rasa ran da.
To.
Yara su fito ko kuka ba za su yi. Yanzu ga cerebral palsy nan.
To.
Yara a lokacin wannan ai fitowar da yaro ne yake da gaggawa ɗin nan yana masa illa a ƙwaƙwalwa su ma. Sai a zo yaro shekara 1 wuya bai tsaya ba, shekara 2 yaro bai iya magana ba. Mu daina jawo maka mu matsaloli.
To.
Ba yadda za a yi wanda ke da ilimin abin nan wallahi ya yi shi ganganci ne, kuma Allah zai tambaye mu.
Allah Ubangiji ya tsare.
Amin ya hayya.
Allah ya sa mu dace. To ina ganin insha Allahu mun zo karken tambayoyi na wancan kashi namu na farko da muka na uku da muka yi. Yanzu za mu shiga ka'in da na'in cikin darasinmu na yau. Duk da dai lokacin ma mun cinye kusan rabin lokacin.
Ni so kika tsaka ai sister, shi yasa.
Kila da misan nan za a zo a yi mashi nashi topic ɗin ne daban, a yi bayani akan shi.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. To insha Allahu likita, yau mun A darasinmu na yau shine magana akan al'ada, jinin al'ada. Za mu so a ɗan duk da dai mun ɗan yi tsokaci da su ɗaya biyu cikin lokacin da ake tasar da rayuwar 'ya mace, amma yau proper akan darasin meye jinin al'adan, yaushe ne ake faruwa, ko kuma yana da ƙarshen lokacin shi da za a ce yau mace ta gama al'ada, yaushe kuma ake farawa. Haka za mu so likita a ɗan ƙara mana bayani insha Allah.
Yanzu in kika ce jinin al'ada, wato shi zuban jini ne kike magana ko?
Eh, shi Zuban jinin.
Yawwa, to ai ina ganin kamar a baya mun maganan cewa mafi yawanci daga shekara 12 ake sa ran mace ta fara ganin al'ada, ko? Kuma mun ce shekarun farko na zuwan al'ada zai iya yin ma mace wasa, ko ba haka ba?
Haka.
Yawwa, bayan ɗan shekara 2, 3, wasu har ya kai kusan shekara 5, daga nan sai ya zo ya fara zuwa mata kusan wata wata, yadda muka san Aisha ake ce mata al'ada, ko? Saboda abu ne da akwai yadda yake zuwa, ko ba haka ba? Yawwa. To, a lokacin da mace ta fara zuban
Jinin al'ada.
Al'ada kenan, ko? Yawwa. Ranar farko ai shine ranar da ta fara ganin jininta, ko ba haka ba? Yawwa, kafin jinin ya zo wasu za ta ce miki suna ɗan lura da ɗan discharge, ko? Ko a fiqh za a ce mana akwai bushewa. Daga nan wasu sai ta ga ko suna ɗan brown brown haka, ko ba haka ba?
Eh, haka.
Wata rana ɗaya, ini ɗaya, kwana 2 haka, wasu har kwana 3. Daga nan sai jini ya fara zuwa. Shi kuma zuban jinin nan ya a halin yanzu ko bincike mu ma na fannin harkar lafiya ya nuna cewa gami da yadda da muke tunani a ce a'a, idan jinin al'ada ya zo miki ya kamata ya zo muddan kwana 4 ko kwana 5, yanzu ba mu cika zafafawa akan wannan ba. Idan mace sababba ce, duk abin da jikinta ya saba da shi shine abin da ya saba da shi. Idan ta ga canji daga abin da ta saba, to shine ya kamata ta garzaya asibiti a gani ko akwai wata matsala. Saboda akwai da zaki ga kwana 2 take zuban jini, akwai da take kwana 3, wata kwana 5, wata kwana 7.
Wata kwana ɗaya.
Ni akwai wanda na sani sati 2 take zuban jini, kuma sati 2n nan jini take zubar da sosai sosai tun da ta fara al'ada, kuma haka al'adar ta yake sati 2, kuma haihuwanta 7.
Masha Allah.
To ai mu idan aka yi magana duk makasudin al'ada shine ya wanke mahaifa, ko ba haka ba? Alamun cewa kin saki kwai da juna biyu bai shiga ba, sai ya zo mahaifa sai ta wanke kanta, ko ba haka ba? To wanda ta haifi 'ya'ya 7 tana sakin kwai sissa ko ba ta yi?
Tana saki wani tun daga shi nan an Shaida,
Tun daga shaida nan, ko ba haka ba? Yawwa. So dan tana zuban jini na sati 2 ai ba za mu ce da matsala ba, idan dai ba ya sa ta ita ta shiga cikin matsala ba ne. Alal misali, akwai da za ta rinka zuban jini wata ma sati ɗaya ne, amma yawan jini take zubarwa sai kiga har tana fara ganin jiri, tana neman kamar ta suma, kila sai an je asibiti sai an kara mata jini. To ai kin ga wannan akwai matsala, ba za ki ce normal ba ne. Amma ita wannan mai sati 2 jini ne yake zuba, amma ba jini ba ne da yasa ta shiga wani yanayi. To shi yasa yanzu fahimtar mu ko a likitance ya canza daga a ce a'a kowa sai yayi kwana kaza yanda mafi yawancin jama'a suke kowa kaza, a'a, idan dai har yanayin da al'ada ki take zuwa bai sa kike shiga cikin wata damuwa ba na harkar lafiya ko na harkar tunani ko na harkar yadda kike zamantakewar rayuwarki, to shine abin da yake normal for you, ba ta da matsala insha Allah.
Na'am, masha Allah. Dama wannan tunani shine tunanin musulunci, shi yasa aka ce mishi al'ada.
Haka ne.
Ada kawai yanda al'ada mace yake, yanda kwanakinta ta saba nan, to shine asalin kwanakinta.
Haka ne.
Kowa da irin nashi kuma.
Kowa da irin.
Yawwa, to Allah ya sa.
Ni ina da wata aunty, matar babana. Ita al'adanta ini ɗaya yake zuwa, in ta ga ɗan ɗis ɗis ɗin jini shikenan. Ita ma haihuwar ta 8.
Masha Allah.
Ta kuma sai lokacin da al'adar zai zo shine wannan ɗan jinin ya zo mata ɗan ɗis ɗis ɗis. Da a da ne sai mu je a yi ta bincike a asibiti. Amma kamar agogo haka yake mata, duk wata zai zo, in ya tashi zuwa jini ɗan ɗis ɗis yake zuwa. Kuma haihuwar ta 8. Ba al'ada ta kenan ba?
Al'adan ta kenan.
Shikenan an wuce babin.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
To game da shi al'adan nan likita, akwai wanda zaki gani kila ko su ba su al'adan, ko irin masu yin wata 3 wata 4 ɗin nan kafin ya ƙara dawo musu, tunda kamar yanzu cikin bayanan ki ya kamata a ce duk wata ne mace take. To ga wanda ba sa yi ɗin nan akai akai, akwai wani matsala ko akwai wani damuwa?
Gaskiya duk da yadda ne muke bayani cewa al'ada duk wata ya kamata kana ganin shi, amma ba agogo bane. Dan adam ba agogo yake ba, komai na dan adam cancanje yake. So haka za ki ga a cikin mata 10 zai wahala ki samu fin mata 2 da za ta ce miki ita al'adarta idan ya zo ranar kaza, to insha Allahu kwana 25 bayan wannan babu faci ita hakan zai kuma zuwa mata. Zai wahala. Dalili kuwa shine akwai abubuwa da yawa da suke tasiri akan al'ada.
Shi kanshi in kika shiga damuwa, wanda damuwa kuma al'amarin yau da gobe ne, zai iya sa al'adan ki yayi wasa. Kin gane? Cimaka yana iya sa al'adar ka ta yi wasa. Amma abin da wannan da sake ce sukan wuce wata ɗaya, kin gane? To mukan ba su a ce har a kai kwana 38. To duk wanda al'adanta daga kuma in mun tashi ƙidaya, kin san daga ranar farko da jini ya zo muke ƙidaya zuwa ranar farkon da wani jini ya zo. To idan har kika ƙidaya daga ranar farkon da al'ada ke wancan ya zo zuwa ranar farko da wata al'ada ta zo, ya wuce kwana 38, to irin wannan alama ne na kaman cewa wato ba sa sakin kwai duk wata. Kin gane? To kuma idan baka saki kwai ba, ai al'ada baya zuwa maka wata wata. Sakin kwan nan shi ke sa al'ada ya zo maka wata wata. Alal misali, mafi yawancin mata da suke ganin shi duk kwana 28 zuwa 30, ai da an yi sati 2 sai su saki kwai. To bayan sati 2 idan har ba a yi jima'i a lokacin da yiwuwar samun ciki yake da yawa ba, to shine sati 2 bayan wannan sakin kwan nan shine sai ta ga al'ada ta zo mata. Amma idan ba ta saki kwai ba a wannan bayan sati 2 ɗin nan, to ita cikin mahaifa ba za ta samu signal ɗin nan na cewa sinadarin da zai sa ta yi zuban jini a ƙarshen wata ya zo ba. To shine sai ta wuce wata ɗaya, sai ta fara ƙidaya kwana 10, kwana 20, wasu har wata 3, wasu har wata 6 kiga al'ada bai zo masa ba. So alama ne na cewa baki saki kwai ba a wannan watan. To kuma ai ita kanta al'ada tana da muhimmanci, saboda duk wata ki idan dai babu juna biyu, wannan jinin ya fita yana rage yiwuwar samun daji na cikin mahaifa. To shi yasa duk macen da take da wata matsala a cikin matsalolin da ke kawo al'ada ya rinka ba ya rinka zuwa duk wata wata ba, ya rinka zuwa bayan wata 2, 3 har 6, akwai abin da ake cewa polycystic ovarian syndrome da ina sa ran insha Allah za mu tsokaci, domin matsala ce da yanzu yana ta ƙara yawa a cikin al'umma. To idan har kina da irin wannan matsala, ana shawartar cewa duk wata 3 idan har baki ga al'ada ba, to ki garzayo asibiti saboda a baki maganin zai sa ki zuban jini, saboda a rage yiwuwar ki samu wannan matsala ta dajin mahaifa.
Masha Allah. To alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. To mun ji maganan zuwan al'ada, yaushe yake zuwa, meye matsalan bai zo ba. Abu na gaba da za mu likita za ta ɗan mana kafin lokaci ya fara hararo mu. Kamar ina ga muna da 'yan mintuna 5. Zan so likita ta ɗan mana bayani a taƙaice ɗan stages ko phases na al'adan shi.
Okay. Yadda na ɗan fara yin bayanin shi cewa sakin kwai shi ke raba ita wannan al'ada, abin da ake cewa dauran mace, wato wata ɗaya kenan ko? Idan yanzu za mu yi bayanin mace a wata ɗaya, to abin da ke raba shi shine sakin kwai. To yanzu kwanakin farko mun ce ana ƙidayan al'ada daga ranar farko ne. Ina ƙara maimaita wannan saboda ko da mace ta zo tana da juna biyu, yana daga cikin ƙalubalen da muka Idan aka tambaye ki yaushe al'adar ki ya zo na ƙarshe, mu a addinance kin ga abin da ya fi damun ki shine ranar da kika yi wanka, ko ba haka ba?
Babban tambayan kenan gaskiya.
Yanzu alal misali kin sha azumi, kin gane, ko makamancin haka, ai ƙidaya ki daga ranar da kika gama al'ada ne, ko ba haka ba?
Tabbas, tabbas.
Amma a likitance duk lokacin da likita ya tambaye ki yaushe al'adar ki ya zo na ƙarshe, yana buƙatar ya san ranar farkon da kika fara wannan al'ada ta ƙarshe.
Na'am, ba ranar da kika gama ba.
Yawwa, to kaddara ita ce muka ce rana ta farko ko ita ce day one kenan. Sai a ce kina zuban jini, a ce kwana 4, kwana 5, ko ba haka ba? To a lokacin da kike zuban jini, jikinki sinadaran da suke sa matantaka ana cike gwara biyu ne, ana kiransu estrogen da progesterone. A lokacin dukansu sun yi ƙasa sosai. Hasali ma dalilin da ya sa mahaifarki ta yi kuka, abin da a turanci muke ce ta yi weeping kenan, sai ta zubar da jini saboda sinadaran duk sun yi ƙasa, an janye su daga cikin jini. Ita ma mahaifa sai ta ji janye wannan, shine sai ta yi kuka, sai ta zubar da jini. To shine al'ada. To amma daga wannan ƙasan nan, ai ita komai na al'ada mace yana da alaƙa da ƙwanyinta, yana da alaƙa da ƙwaƙwalwarta. Sai ƙwaƙwalwa ta tura signal ɗin cewa kai, sinadaran nan fa sun yi ƙasa, a taimaka a fara yin sama da su. To shine sai ki ga sinadarin farko shine estrogen, sai ya fara yin sama, ya fara yin sama, ya fara yin sama. Idan estrogen ya fara yin sama, sai ta zo ta fara ciro ƙwai daga inda mazaunin ƙwanta yake. Za a samu kaman ƙwanyi kaman 5, 10 ko ma fin haka, sai su fito suna girma, suna girma, suna girma, su ma suna taya sakin wannan sinadarin ta estrogen. Akwai munzalin da za su kai da ɗaya ya fi kusan duka sauran girma.
Girma.
Yawwa.
Wannan ƙwara ɗayan da ya fi sauran girma, sai a samu wani signal ita kuma daga ƙwaƙwalwa cewa kai, wannan ƙwan ya yi girma, sai a saki wani sinadari a jiki, abin da ake ce ma luteinizing hormone kenan. Ba za mu yi bayani da yawa ba saboda kar masu sauraron mu su zama ba sa fahimtar mu. To amma abin da ya kamata mu sani shine sai ta saki ƙwai. Idan a lokacin nan kwana 3 kafin sakin ƙwan nan har zuwa, ko mu ce kwana 4 kafin sakin ƙwan nan har zuwa kwana 3 bayan sakin ƙwan, kwana 7 dai wurin mahallin lokacin sakin ƙwan nan, idan an akwai jima'i, yiwuwan samun ciki kenan. Shi yasa idan ana neman juna biyu akwai shawarar da za a baki lokacin da ya kamata ku fi dagewa da saduwa da mai gida. To kaddara da ta saki ƙwan nan, ai kin ga bata sadu da wani ba, ko ba haka ba? To daga nan sai wani sinadarin ya fara yawaita a jininta, saboda ƙwaƙwalwa ta samu signal ɗin cewa Juna biyu fa bai shiga ba.
ba abin da ya faru.
Yawwa, sai ta fara sakin sinadarin da ake cewa progesterone. Progesterone ya kamata ya ci gaba da yin yawa da a ce juna biyu ya shiga, amma saboda juna biyu bai shiga ba, sai ita progesterone ɗin ta sa mahaifa da tana shirin ɗaukan ciki, amma shiru shiru, bayan sati 2 ba a ji alamun ciki ba. Shi sai ta ce to shi kenan, ba mu da buƙatun ku wannan watan. Sai ta zo sai ta sake zuban jini bayan kwana 2. Shine mace a daura gaba ɗaya. Kin ga daga ranar farkon zuwa al'ada zuwa ranar farkon zuwan wani An raba shi da sakin kwan da ta yi a tsakiyar wata.
Zuwan wani al'ada.
Idan bata saki kwai ba a tsakiyar wata, wannan sati 2n bayan sakin kwai shine sai ba za ta ga al'ada ba. Saboda ba a samu signal daga ƙwaƙwalwa ba cewa gashi ba juna biyu, amma kuma ba a samu signal din cewa an saki kwai ba. Shine sai cikin mahaifar nata sai ya ta ƙara girma, ya ta ƙara girma, ya ta ƙara girma. Dalilin da yasa ba za ta ga al'adar ta ba kenan.
Na'am, to alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji jawabi masu gamsarwa game da ya jinin al'ada yake, kuma lokaci ya yi halin shi. Insha Allahu a nan za mu yi ƙoƙari mu tsaya, sai shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna mai godiya ga likita, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ga namban mu nan na turo tambayoyi wanda za a iya tura tambaya ga wannan namban na WhatsApp 081 43 64 6953, 08143646953. Insha Allah masu sauraron mu za su iya tura tambayoyinsu zuwa ga wannan namban inda za a amsa da izinin Allah a cikin shirinmu na gaba. Likita, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.